Majalisar Wakilan ta Tarayyar Najeriya ta tabbatar da cewar tana shirin sayo motocin domin raba wa mambobinta. To sai dai ta musanta cewa kuɗin kowane mota zai kai naira miliyan 200. A kalaman mai magana da yawun Majalisar Wakilan Akin Rotimi shine ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa, inda ya ce mutane na ta kambama batun sayo motocin, wanda kuma ba sabon abu ba ne a kalaman bakinsa. Ya ce tun farko dai a cikin kwanakin da suka gabata ne an yi ta tafka muhawara kan cewar Majalisar Wakilan za ta sayo motocin waɗanda kowace ɗaya kuɗinta ya kai naira miliyan 200 domin dai raba wa mambobinta. Duk da cewa mai magana da yawun majalisar bai faɗi kuɗi da kuma irin motocin ba, sai dai ya bayyana cewar abin da majalisar ke niyyar yi yana bisa doka, kuma majalisun da suka gabata su ma dai hakan suka yi. Akin ya ci gaba da cewa ko a mafi yawan lokuta ana saya wa jami'an gwamnati a ɓangaren zartarwa motocin hawa daga matakan darakta zuwa sama, domin dai na aiki ne na ofisoshinsu, ba wai su da kansu aka baiwa ba. Ya ce abu ne mai kyau mu fito mu fayyace wa 'yan ƙasa komai da yake faruwa. Motocin da za a saya wa 'yan Najeriya za su kasance waɗanda za a yi amfani da su wajen yin ayyuka, musamman ma na kwamitocinsu, ba motoci ne na ƙashin kansu ba, kuma ba wai kyauta aka ba su ba. Majalisar dai ta goma ta ce a tsawon aikin da za ta yi daga wannan shekara ta 2023 zuwa shekarar 2023, motocin za su kasance mallakin majalisar dokokin ne. A ƙarshen wa'adin majalisar ta goma ne, idan har tsarin sayar da kayan gwamnati na nan, 'yan majalisun za su iya samun zaɓin sayan motocin daidai da darajar su a lokacin idan Allah ya kai mu, inda za su biya kuɗin a asusun gwamnati kafin su zama mallakin su. Idan ba haka ba kuma sun zama mallakin majalisa ne, kamar dai da na ambata a kalaman kakakin majalisar. Al'ummar Najeriya dai na kokawa kan matsanancin rayuwa sanadin tashin farashin kayan abinci da na masarufi da masu sufuri. Ana dai ɗora laifin hakan ne kan matakin cire tallafin man fetur da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta yi. Ƙungiyar kwadago dai ta tarayyar Najeriya ta zargi gwamnatin tarayya da laifin cire tallafin ba tare da ta ɗauki matakin kawo sassauci ga al'ummar ƙasa ba. Bugu da ƙari, akwai rashin yadda tsakanin al'umma da shugabanni, musamman ma zaɓaɓɓun 'yan siyasa a tarayyar ƙasar nan. Sau da dama dai, kamar yadda majalisar ta bayyana a bayananta, motocin za a raba mambobinta ne domin dai amfani da su wajen aiki kafin ƙarshen tenuwarsu. A cewar kakakin majalisar, koyaya wuri ya kasance mai wahalar kaiwa, inda akwai 'yan Najeriya da ke rayuwa a wurin, ya zama tilas su samu wakilai da za su ga halin da suke ciki domin dai tabbatar da cewa tallafin gwamnati ya isa gare su. To sai dai ga mutane irin su Abubakar Ibrahim gwamnati ikon Allah, ya bayyana cewa al'amarin da ake ƙoƙarin yi ba komai ba ne illa wasa da hankalin talaka.
Wato al'amarin na Najeriya sai da ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu a ƙasa irin wannan wadda talaka ya rasa inda zai yi ya ci abinci sau uku a wuni ɗaya, wai ita ce za a ware kuɗi har naira miliyan 170 70 a saya wa mutum 373 motoci bulletproof su shiga ciki saboda su samu nutsuwa, su 'yan majalisar tarayya da sanatoci. Ina ga wannan abin da ake yi a ƙasar nan, wato al'amuran da ake yi, mutanen nan fa sun riga sun ɗauko hanyar halakar da mu ne. Saboda babu yanda za a yi a ƙasar da ake da wannan mummunan talauci, babu abinci, ƙasa kullum cikin cin bashi, a ce wai an yi an tafi siyo motoci na naira miliyan 170 70 sau 373. Wannan fitinar ba ƙarama ba ce. Shugabannin nan namu, ina hankalinsu yake, ina tunaninsu yake, ina suka san gurin shiga? Wannan al'amarin fa abin dubawa ne. Mu da muka tura su wakilci, ya kamata fa mu tsaya mu san suwa muka tura ma wakilcin, kuma wakilan ne ko wakilan kansu ne? Don wannan ya nuna cewar wakilcin kansu suke yi, saboda sun jefa mu cikin mummunar masifa, shi yasa suke so su kare ransu da dukiyoyinsu. Ya Ubangiji Allah, kai mana maganin su. Idan masu shiryuwa ne, Allah ka shirye su. Idan ba masu shiryuwa ba ne, Allah ka tarwatsa su. Wa'annan mutane, fitinar da suke nema da mu ba karama ba ce. Allah Ubangiji ka kare mu. Amma fa akwai rashin tunani a cikin wannan al'amari wanda yake faruwa a yanzu. Amma masu hankalin cikinsu su tsaya su yi tunani, wannan motoci da suka siyo ba ƙaramin kuskure ba ne. Allah ya kare mu.